Danna mana wannan alama na subscribe na jan rubutun nan, sannan sai a ainihin danna ƙararrawan sanarwa, sannan a yi danna liking kuma a yi sharing nashi zuwa ga 'yan uwa almajirai domin su amfana. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, insha Allahu ta'ala. Yau kuma da yardan Allah ta'ala ga mu ɗauke da wani sirri mai matuƙar ƙarfi da amfani bi iznillahi ta'ala. Sirri ne na buɗin harkoki, sirri ne na izawaka. Eh, sirri ne na izawaka. Duk wanda ya san sirrin izawaka to ya san ba sirri ba ne na wasa, insha Allahu ta'ala. To yanzu za mu je mu yi bayanin sirrin dalla-dalla da izinin Allah ta'ala kamar yadda yake, insha Allahu ta'ala. To, kuna gani mun shigo wanda za mu je mu ɗau sirrin mu yi bayani da yardan Allah ta'ala. Yawwa, insha Allahu, yanda sirrikan nan suke, za mu yi bayanin su kamar yadda muka faɗa kuma muka waton alƙawarta. Eh, lalle kuwa, insha Allah. To za a gani gashi nan, bismillahirrahmanirrahim. Da farko waton aka ce Allahumma salli ala nabiyil habibi. Sai aka ce fa'idatun fi sirrin suratul waqi'ati. Wannan fa'ida ne na suratul waqi'a. Sannan wannan sirri daga cikin mutane da yawa mutane ba su santa ba, kuma ba kowa ba ne san hakikanin wannan sirrin, saboda sirri ne babba, insha Allah. To yanda dai sirrin yake za mu yi bayanin shi yanzu. Waton kaifiyan aikin kenan. Ana fara aikin ne a ranar wato Lahadi, kuma ana aikin ne akan neman ko neman arziki ko waton wani ilimi kake nema ko wani abu na rayuwa da ya shafi wani rayuwa da kake nema wani abu a rayuwanka, ko kuma muhibba, waton soyayya kake so Allah ya baka masoya sosai, ko kai farin jini, ko kuma waton kana so kai aikin nakan Allah ya ɗaga darajanka ya haskaka ka a cikin jama'a, ko kuma kana so Allah ya biya ma da wani bukatanka. To wannan sirrin Ismul Azim ne mai girma, insha Allahu. Ran Lahadi ana fara aiki ne da daddare bayan an gabatar da Miftahul Amali. Za a karanta waton wasabiquna sabiquna ula'ikal muqarrabuna 313. Sai kuma karanta Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin miftahu rahmati kafa 313. Sai kuma karanta wannan suna shine ya ɗai fasha haya ilu 313. Sai a roƙi buƙata. Sai kuma ranar Litinin bayan an gabatar da Miftahul Amali za a karanta fi jannatin na'im 313. Sannan sai a karanta Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin miftahur rahmati 313. Sannan sai a karanta ya jaish ya za ga ya ilu ɗari uku da 313, sannan a roƙi buƙata. Sai a roƙi buƙata insha Allah. Sai kuma waton rana na uku, wato yawmul sulasa'i, ranar Talata kenan, za a karanta wa hurul ini ka amsalin lu'lu'il makanuni ƙafa 313. Sannan kuma sai a karanta Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin miftahu rahmati ƙafa 313. Sannan kuma sai a karanta ya dam haɗa fasha ya ilu, ya dam haɗa fasha ya ilu 313. Sai a roƙi buƙata. Sai kuma ranar Laraba, yawmul arba'i, za a karanta afara'aytum ma tumnuna antum takhluqunahu am nahnu khaliquna. Sai a yi haƙuri, wataƙila ba mu karanta da kyau ba. Za a karanta shi 313. Sannan sai kuma karanta Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin miftahu rahmati 313. Sai kuma karanta ya shaftara ya ilu, ya shaftara ya ilu 313. Sai yawmul kamis, wato rana na biyar kenan, bayan an gabatar da miftahul amali, sai a karanta wato wa mata'an lil muqwina fasabbi bismi rabbikal azim 313. Sannan ya karanta Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin miftahu rahmati 313. Sannan sai a karanta sunan rauhani ya sham salana aya ilu 313. Sai a roƙi buƙata. Sai kuma wato rana na shida za a ce, ran Juma'a kenan. Za a karanta waton farauhu wa raihanu wa jannatin na'im 313. Sannan sai a karanta Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin miftahu rahmati 313. Sannan sai a karanta ya nuru, wato ya nuru faɗa ya ilu, ya nuru faɗa ya ilu 313. Sai a roƙi buƙata. Sai kuma ranar Asabar, yawmul sabti kenan, rana na bakwai. Yawwa, rana na bakwai ɗin nan sai a karanta in haza lahuwal haqqul yaqin fasabbi bismi rabbikal azim 313. Sannan sai a karanta Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin miftahu rahmati 313. Sannan sai a karanta ya wannan sunan rauhani, ya abu, ya abu, ya abu kaza haya ilu, ya abu kaza haya ilu, ya abu kaza haya ilu 313. Sannan kuma ranar Lahadi kuma, wato bayan ka gama ranar Asabar, ka yi roƙi buƙatan ka, yi addu'a, sai kuma da daddare ran daren Lahadi, yawwa, daren rana 8 kenan, daren Lahadi, Sai kai wuridin wannan sunayen shugaba rauhanan ƙafa 1000, shine ya ɗag shashu mai hakashu, ya ɗaga shashu mai haka shashu 1000 za ka yi shi daidai. Sannan sai ka yi salatin annabi ko salatul fati ƙafa 1000. To za ka yi wannan waton shi wuridin shugaba rauhanan da salatul fatin zuwa kwana 3 ne ko salatin annabi. Za ku ga ƙarshen wurin ƙarshen littafin aka ce wallahi summa wallahi tarafiha, waton ana nufin dai wallahi summa tallahi bukatan ka zai biya bi iznillahi ta'ala cikin ƙanƙanin lokaci. Kuma kowane irin buƙata ne, ko akan fatayya kai ko akan mene, insha Allahu ta'ala. To Allah ya ba mu ikon jarrabawa, masha Allah.